أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، خطيب لرسل الله في الحشر سيد، خطيب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ.
ألا فاخش سهام الموت من كل مرصد، وكف راميا منه متى يرمي يقصد، وإن شئت فوزا بالنعيم المخلد، عليك بمدح الهاشمي محمد، فلا مدح أزكى منه في العقل والشرع، فدونك فاجحد نفسك الدهر مثنيا، بما شئت من مدح ولست موفيا، حقيقة ما قد شاد مذ كان معليا، عماد الورى والمزن قد شح بالحيا، غياثهم والبرق قد دن باللمع.
Ala, saurara ka ji. Yau wa'azi zai mai zafi. Ya ce, fakhsha sahamal mauti, ka kiyayi kibiyan mutuwa. Tana nan tana neman mu. Duk inda kai tana binka, to ka kiyaye ta. Tana nan tana jiran ka min kulli marsadi. Duk mafaka tana nan, ita ce a gurin. Duk ta inda ka bullo za ku ci karo da ita, inda mutuwa ce. To shi yasa Ubangiji baya garaje, wanda kowa a hannunsa yake. Duk ɗagawan mutum, duk girman kansa, duk tunƙahonsa, yana cewa a kawo mun wane, shikenan wane ya zo. A kawo wane, shikenan. Rashin lafiya ba dalilin mutuwa ba ne. Allah bai ajiye mutuwa wata rashin lafiya wadda sai an yi za a mutu ba. Ba wata alama da Allah ya ajiye mutuwa wadda sai an ga wannan alamar sannan za a mutu. Fakan min sahihin mata min gairi illatin, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. Yace fakan min sahihin, lafiyayye dubu nawa ne, mata min gairi illatin, ya mutu bai yi rashin lafiya ba. Lafiyayye ingarman mutum, lokaci ɗaya kaga sai dai ya ɗaga hannunsa, hannun ya juye, ya tafi. Wa kam min saqimin, sannan mara lafiya dubu nawa ne, asha hinan min ad-dahri, ya rayu zamani mai tsawo, ga rashin lafiyar amma yana nan. Kaga ashe rashin lafiya ba mutuwa bace, ba alamar mutuwa bace. Rashin lafiya daban, mutuwa daban. Haka kakka ɗauka wai akwai wasu shekaru da sai ka yi su sannan za ka mutu, ko akwai wata alama da sai ka ganta sannan za ka mutu, ko kuma abin da ka sa a gaba sai ka gama za ka mutu. Duk wanda ya mutu bai gama abin da yake yi ba. Ka gaya wa kowa wannan, ba wanda ya mutu ya gama abin da yake yi. In ta zo, haɗuwa kawai ake yi. Kuma mutum in zai mutu bai san mutuwa ba ce, sai dai ya ɗaga ido kawai ya ga tukwane a samansa. Haka tana jiran kowa, tana neman kowa. Ba kuma wani guri take ba, ballantana a ce za a je inda take. Ita take yawon take nema. Kar ka ɗauka wai kai za ka kai kanka inda za ku haɗu da ita. A'a, tana nan ita ta san inda kake. Da me kai ya ce a kawo ka, sai ka zo. Wallahi, mutuwar ka bainal kafi wan nuni, a cikin kun kawai shikenan. Inna ma amruhu iza arada shay'an yaqula lahu. Duk abin da ka sani yana nan bainal kafi wan nuni, tsakanin wannan kafin da nunin a nan suke. In wani abu kake nema, dawo gurinsa, da ya ce kun, za ka samu. In mutuwa ce, da ya ce kun mayyitan, lai ka gama. In wani mukami ne, da ya ce kun ra'isan, shikenan ka zama. Duk wani abu ma ba abin da ya gagare shi, subhanahu wata'ala. Shi yasa in mutum yana ɗagawa sai kaga ya tayi, ya tayi.
Saboda ai wanda za a subucewa ne zai yi garaje. Amma mutum yana ta ɗagawa da mai da mahalicin ya ce a kawo wani kawo shi za a yi, shi yasa baya garaje subhanahu wataala. Je kai ta yi, amma baka da inda za ka gudu. Ba ka da wani sarari inda ba nasa ba, ballanta naka guje masa. Ba ka da wani guri da za ka shiga ka buyan masa, kuma bai manta da kai ba. Haka duk wanda ya ce dawo tsaya a hanya Allah, wallahi taimakon kai, wallahi taimakon kai. Ya ce wa kiframiya, ka ji tsoron mai harbi minhu na ita mutuwar dai in ta yi harbi. Ya ce matayar mi duk sanda ya yi wannan harbin ya sidi sai ya samu abin da ya harba. Wato wai mutuwa ita ce harbin, in dai aka harbo ka sai an same ka. Ba a taɓa ce a kawo wani aka kawo waninsa ba, ba a taɓa ƙaddara za a ɗauran wani aka yi kuskure aka ɗauko da wani ba. Shi ne yake ɗaukar ran jariri tun yana cikin mahaifiyarsa, ya ɗauran mahaifiyar ya bar jaririn. In ya so ya ɗauran mahaifiyar ya ɗauran jaririn. Kuma ba mai sa shi ba mai hana shi, ba wanda zai ce Allah na gaji da ganin wani ɗauke shi. A kayansa ne sai san da ya so ya ɗau abinsa. Wa in shi ita, mala ya ce to tun da mutuwa haka take, wa in shi ita fauzan, kaga in kana so ka rabauta bin na'imil mukalladi, da ni'ima dawwamammiya. Waye zai ce baya so? Kowa zai ce yana so. To in kana so, alaika bi madhil Hashimi Muhammad, riƙe yaban Annabi Muhammad dan Hashimawa, shikenan ka huta ka zaka samu anna'imil mukalladi. Me a cikin duniyar ne? To duniyar ma zai a baka, ballantana kuma lahira. Da ka riƙe yaban shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Ce fala madaha, babu wani yabo azka mafi tsarki minhu kamar yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kalmar ya ce na faɗe ta ne fil aqli wa shar'i, a hankalce haka yake, a shari'ance ma haka yake. Ma'anar a hankalce, wai ko mutum ba musulmi ba ne hankalinsa zai gaya mai haka. A annabin da Abu Jahil ya yabe shi, ba shine muka ji Abu Jahil yana faɗa ba, wallahi inna Muhammadan la sadiq ma kadhaba Muhammadun qaddu. Wani yabo kuma ya rage Abu Jahil? Bi ne ba zai ba, amma ya san wannan ya cancanta, yabansa ma yake. To a hankalce ba shi da masoka. Kaga kafirai sun ajiye shi sun mai duban kwakwa, so suke sai sun gano matsalarsa. A ƙarshe in suka gama binciken sai su ce wankakke ne. Duk abin da za su yi wallahi sun yi. Da yana da masoka kafin a zo kansu za a samu suka. Su Abu su biya ne kafin su musulunta duk ba sun nemi gurbin suka ba suka rasa. Ga sunan ɗinɗima ɗinɗima suka rasa yadda za su yi soke shi. Ya ce to a hankalta shi ne abin yabo, sannan kuma a shari'ance za ka samu lada an kai shi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fadunaka, wannan shi ake cewa ismul fi'ili, ismul fi'ili amrin ne. Fadunaka, ya ce to ina umarta ka ka riƙe shi, shi ne fasararta. Fajahat nafsaka, kuma ka dage da ranka iya ƙarfinka, addahara tsawon rayuwarka, musuni ya kai taibansa. Ya ce wannan shine umarnin da nake baka. Ya ce kuma yaban nasa bi ma shi ita, kai tayi da duk abin da ka so, amma in dai na yabo ne. Shi Ibrahim Yas yana cewa idza qulta Abdullahi sayyidu kalqihi faqad qulta fihi, faqad qulta ma shi ita fihi abdan mufaddala. In dai ka yadda annabi bawan Allah ne, baka kai shi matsayin Allahntaka ba, to fa qul fihi ma qad shi ita, faɗi duk abin da ka so na yabo, abdan mufaddala, bawa ne wanda an fifita shi. Busiri shi kuma ya ce da'a madda atuhun nasara fi nabiyihim, duk yaban da zaka yi wa annabi ka kauce wa nasara akan abin da suka faɗa wa annabinsu, suka ce Annabi Isa dan Allah, to kai kakkai haka, in ka kauce wannan To fa hukum bi ma shi ita madahan fihi wa take ita ya bansa da duk abin da ka so, kakka ce Allah, haka ce dan Allah, duk wani matsayi ga ya masa sallallahu alaihi wasallam. To shine shi ma ne ce bi ma shi ita min madahin, duk yaban da ka so na ɗaukaka ga ya masa. Walasta muwaffiya, kuma ka sani in kayi baka biya haƙiƙata ma ƙarsha da haƙiƙar matsayinsa ba. To waye san ma haƙiƙar matsayin ballanta na faɗa? Kawai dai ka yi abin da ka yi. Muzkana mu'uliya ce saboda shi maɗaukaki ne, ba wani abu da za ka iya faɗa ka biya haƙƙin yabansa. Wallahi sai dai ka faɗa abin da za ka faɗa. In ka haɗa duk yaban da mutane suka yi wa annabi a duniya tun kafin zuwansa zuwa yau zuwa tashin alƙiyama, bai kai faɗin Ubangiji wa innaka la'ala khuluqin azim ba, bai kai wannan ba. To me zaka faɗa ka yabe shi din ma? Sallallahu alaihi wasallam. Yace in baka san shi ba to tsaya ka ji shi. Imadul wara, majinginan talikai. Imad shine kamar a ce ga al'amuji inda ko yanzu wannan al'amudin na tsakiyar masallacin nan, in a lissafin magina ne, wannan ɗakin din akan sai jingina, shi ya riƙe ɗakin din. Ginin da aka dora a sama shi ya riƙe shi, katangun da suke gefe da gefe shi ya riƙe shi, duk mutanen da za su hau gurin duk shi ya riƙe su, shi suke cewa imad ko amud. To sai ce to shi ma'aiki alayhi salam shine imadul wara, duk talikai shi ya riƙe su, shine wacirarsu sallallahu alaihi wasallama. Wal muzunu qad shahha, ya ce kuma da ma ya riƙe su din a lokacin da girgije yayi san kai, bil haya ya kiye ruwa, ya riƙe ruwansa. To duk wanda ya samu matsala ya taho gurin Annabi alaihi salam, shine majinginan talikai. Sannan kiyasuhumu, shi yake shayar da talikai. Wal barqu, a lokacin da walqiya qaddanna tayrowa bil lam'i na walqiyarta, wato lokacin da hadari yayi rowa walqiya, ainihin ma wata kinaya yake, hadari ruwa baya fara zuba sai walqiya ta zo. To wai hadari yayi rowa walqiya, ma'ana ba ruwa. To a wannan lokacin Annabi giyasu mu shi yake shayar da bayi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, amin, amin ya Allah.